Ya je ya kashe ta saboda neman wani biyan bukatarsa na duniya. Wannan bawan Allah da kuke gani sunansa Abdulrahman Muhammad Bello. Sannan sunan wannan bawan Allah kuma sunanta Hafsat Lawan. Wannan Abdulrahman Muhammad da kuke gani sun haɗu da wannan yarinya a Facebook, suna soyayya. Ina ga tun 10 ga watan 2 shekara ta 2025, a wannan shekara suka haɗu da yarinyar, suna soyayya. Sun jima suna soyayya da yarinyar. To, sun jima suna soyayya da yarinyar, kawai sai ya mata magana ta Facebook cewa yana son ta kaza da kaza, suna abubuwa da yawa. An jima, kawai bawan Allah nan sai ya gayyace ta. Kalan kusan mata, matan mu ne yawanci suna son duniya. Yawanci matan mu ne suna son duniya, especially in kana da kuɗi. Ya gayyace ta akan cewa ta zo gidan shi inda ya take. Wallahi bawan Allah nan da ta zo, kawai bawan Allah nan sai ya yi juju da shi, ya yi juju da ita, wato babalawo, inda ya amfani da duk wasu private part na jikinta, inda ya ciccire, ya yi tsafi da ita. To, shi yasa a kullum muna faɗa al'umma cewa especially mata da suke social media, ku ringa sanin me ya kamata ku yi a social media. Ba kowane namiji ba ne za ku kalle shi, ko kuma kowane namiji ba ne za ku kalle shi ya muku magana a Facebook ko TikTok, ya nuna muku kuɗi, ku kuma da ke kuna son duniya sai ku zo ku bi shi hotel ko kuma ku bi shi gida. Na rantse da Allah, wasu suna tsafi da ku ne. Akwai mata da yawa wadda a TikTok yanzu haka an rasa su, ba a san ina ne, ba a san a ina suke yanzu haka ba. Wasu ana tunanin kidnapping nasu aka yi, nan ko ba kidnapping nasu aka yi ba, mazajen su, gayun su, su suke zuwa suke tsafi da su. Wasu kuma ana tunanin cewa ma ga baki ɗayan su kamar cewa sun mutu ko sun yi accident ko sun bata, amma ba bata suke ba. Na rantse da Allah, gayu da kuke gani yanzu suna sa manyan riguna, suna sa manyan motoci, na rantse da Allah suna hawa manyan motoci, rabi da kwata wasu matsafa ne, tsafi suke da ku, suna cire private part na jiki ku. Ku duba wannan gayan fa, Abdurrahman Muhammad Bello nan, ya ji ya yi tsafi da ita, inda yanzu haka a gidanta da aka zo aka duba an samu gashi gawawakinta da wasu hannayenta duka gashi nan. Da farko kuma da aka kira shi aka ce aka da aka duba last call na yarinyar na wayarta, da aka duba da wata waya da aka yi tracking, aka duba da shi ta yi waya. Da aka zo aka bincike, aka zo aka same shi, aka zo aka bincike shi cewa kaza kaza kaza, yace san ba shi ba ne, yace sam shi bai ma santa ba, kaza da kaza. Amma bincike da ya kai bincike shine gashi na kuma ba kowane namiji ba ne za ku kalle shi a social media ku ringa bibiyarsa. Wasu matsafa ne, tsafi suke da al'umma. To, Allah subhanahu wataala ya samu dace, Allah rufa mana asiri, Allah ya kara annabi daraja. Sannan ku yaɗa wannan bidiyon saboda al'umma su gani. Dalilin da ya sa muke so ku yaɗa bidiyon nan, muna so ku yaɗa bidiyon nan, saƙon ne ya kai ga mata, saƙon ne ya kai ga mata masu son duniya, mata wanda kawai namiji kin haɗu da shi a online one time zai ga ki kina ina kaza da kaza, ya kai ki hotel kaza, waje kaza kaza. To, tsafi suke da ku, suna babalawo juju. Yanzu haka matasa da suke kudu, yawanci wanda suke haka yahoo yahoo ritualist wannan, in 100%, almost 85% matasa masu kuɗi na kudancin Najeriya, kai hatta arewacin Najeriya, ta wannan hanyar suke samun kuɗi. To, Allah subhanahu wataala ya kiyaye, ya rufa mana asiri duniya lahira. Allah ƙara annabi da